Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in zama tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 360. A wannan karan za mu tattauna game da sabuwar taswirar canje-canje a Gaza wacce Isra'ila ta fitar. Wani abin mamaki, Isra'ila ta fito da taswirar da take nuni da mamaye zirin Gaza da kaso 40 cikin 100. A taƙaice dai, kamar yadda masana ke faɗi, Isra'ila tana so ta yi amfani da tattaunawa game da tsagaita wuta ta ci ganimar buƙatar Larabawa da suka haɗa da Saudiya, afwan, Qatar, Egypt daga cikin ƙasashen da suka zama 'yan tsakani, da kuma ƙasashen ƙungiyoyin Larabawa da suka haɗa da Saudiya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa, waɗanda suke da hannu wajen ganin an kawo ƙarshen yaƙin Gaza, ta ji gajiyar matsin lambar da suke wa Hamas da matsin lambar da suke wa al'ummar Falasɗinawa da mawuyancin halin da Falasɗinawa suke ciki na matsalar abinci sakamakon mummunan takunkumi da aka musu, wanda hakan ya sa Falasɗinawa a zaƙe suke da su ga an samu sulhu an kawo ƙarshen wannan yaƙin. Hamas, Isra'ila 'yan mamaya suna so su ganimanci wannan yanayin, sai amfani da tattaunawa wajen yin abin da suka gaja cimma ta fuskar ƙarfin soji. A taƙaice, da sunan sulhu, da sunan yarjejeniya ta kawo zaman lafiya, Isra'ila tana so ta yi shimfiɗa zuwa ga korar Falasɗina daga Gaza, abin da Trump ya shelanta tun bayan da aka rantsar da shi a gwamnati. A taƙaice dai, suna kan bakansu. Hakan ce ta sa Isra'ila ta fitar da sabuwar taswira bayan sharuɗa da Isra'ila ta bujiro da su game da yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 60, inda suka miƙa Hamas, Hamas ɗin suka karɓi waɗannan wato shawarwari tare da yin gyare-gyare a ciki, waɗanda sun haɗa da shigar da kayayyakin agaji, dole ne a buɗe ƙofar shigar da kayayyakin agaji ga Falasɗina da sauransu. To a wannan yanayin ana tattaunawa, wanda tattaunawa ta ɗauki kimanin kwanaki 5 ana yi, wanda yanzu wannan shine kusan zama na takwas wanda aka yi a yau ɗin nan. Zama na takwas inda aka tattauna tsakanin wato jami'an Isra'ila da na Hamas, amma ba ta kai tsaye ba, kamar tattauna ce da wakilai na Isra'ila da wakilan ɓangaren Hamas tare da 'yan shiga tsakani da suka haɗa da Qatar da Egypt, sai kuma wakilan Amurka, inda ɗan aike ko mataimaki na ɗan aiken Donald Trump Witkoff ya halarci wannan zama. Yayin wannan tattauna ne da ake cikin ganawa game da yadda za a shawo kan wannan yaƙi da yarjejeniyar waɗancan kwanaki 60 na tsagaita wuta da sauransu, bayan da Hamas suka amince, bayan yin waɗancan gyare-gyare da aka amince da su, ƙarshe Hamas suka saki fursunoni wanda suka amince za su saki fursunoni mutum 10 a muƙabilin abin da aka ambata. A daidai wannan yanayin ne Isra'ila ta bijiro da shawarar kawo ƙarshen wannan yaƙi, kamar inda tun a jiya ko shekaran jiya rahotanni suka fito Netanyahu yana ikirarin cewa suna so su kawo ƙarshen yaƙin Gaza ga baki ɗaya, kawowa ta dindindin. Duk da yake ya fito ya yi magana cewa abin da yake nufi da kawo ƙarshen yaƙin Gaza shine Hamas su ajiye makamai, ba zai yiwu wato a ci gaba da samun Hamas ba domin za su zame wa Isra'ila matsala kamar da ya ambata. To a yayin wannan tattaunawa ne suka shammaci duniya, suka ba da mamaki, suka bijiro da abin da, ina nufin Yahudawa, suka bijiro da abin da ya hana ainihin wannan tattaunawa ta ci gaba, ya sa wannan tattaunawa kwata-kwata babu wata fa'ida, ba wani ci gaba zuwa yanzu, kasancewar Falasɗinawa ba su amince da wannan buƙata ta Isra'ila ba. Wace irin buƙata ce? Shine bijiro da sabuwar taswirar canje-canje a wato iyakoki na zirin Gaza ko iyakoki na Gaza da sassanta, wanda wato taswirar ta cinye faɗin ƙasa mafi yawa da iyakoki na Falasɗinawa. Ba shakka wannan yaudara ce a fili, ƙoƙarin ci gaba da mamaya ne. Bari mu bayani daki-daki game da haƙiƙanin yadda al'amarin yake. Ya miƙa wannan takarda, jami'an Isra'ila sun yi bayani filla-filla game da wato adadin wato yanda sojojinsu za su iya matsawa, ma'ana mitocin da za su rage. Za mu matsa daga mita kaza, saɓanin mamaya da muka gaba ɗaya, za mu matsa baya zuwa mita kaza. Abin da Isra'ila take nufi, wannan ba wai matsawa ce da aka yi da sunan a yarjejeniya sun matsa sun ci gaba da zama a gurin a matsayin mamaya ba. Nan yankuna za su zama ƙarƙashin ikon Isra'ila ba ƙarƙashin ikon Falasɗina ba. Ma'ana sun shiga ƙarƙashin map ɗin Isra'ila kamar da suka mamaye yankuna da dama na yammacin gaɓar tekun Jordan. Abin takaici, wannan map ɗin tana ƙunshe da Wato birane mafi girma ko wasu daga cikin manyan birane, misali birnin Rafah, wanda ake ta gumurzu tsakanin mayaƙan Hamas da sojojin Isra'ila a wajen. Gaba ɗaya map ɗin ta shanye birnin Rafah, yana ƙarƙashin mamayar Isra'ila. Haka zalika wasu yankuna na Beit Lahiya da ainihin Khan Yunus da sauransu. Bari mu kalli ita wannan taswira tare da ƙarin bayani. Idan muka duba, za mu ga cewa akwai yankunan da sojojin Isra'ila za su matsa da mita 2670, wani gun da mita 5500, wani gun da mita 3000, wani gun da mita 1200. Kamar da wani gun za su matsa da mita 2900. To idan muka duba waɗannan mitoci da suka ce iya nan ne za su matsa, sauran abin da ya saura duka yana ƙarƙashin mamayar Isra'ila. To fa a nan ne yankunan da muka ambata suka shigo ciki. Daga cikin guraren da taswirar ta nuna Isra'ila ta mamaye a matsayin sojoji sun matsa zuwa iya inda za su tsaya, abin da ya baya ya shiga ƙarƙashin taswirar Isra'ila shine akwai birnin Beit Lahiya da Beit Hanun da sauransu. Sun ce hakan ya haɗa da titin Sikka a yankunan Shuja'iyya da Zaitun da ke gabashin zirin Gaza. Wancan gurare da muka ambata a baya gurare ne da suka shafi kudanci, misali yankin Rafah yana kudanci na zirin Gaza. Idan muka dawo Beit Hanun, Beit Lahiya suna arewaci, kamar yadda yankunan da muka ambata daga ƙarshe shine titin Sikka. Haka zalika wato yankunan Shuja'iyya duka yankuna ne da ke gabashin zirin Gaza. Ko ma dai map ɗin ta haɗa da titin Salahuddin da ke Dirul Bala da gurare da yawa a tsakiyar birnin zirin Gaza. Duka Isra'ila ta cinye. A taƙaice dai Isra'ila ta cinye kaso 40 cikin 100 na zirin Gaza. Wannan shine abin da wannan taswira ta Isra'ila ta kunsa, kuma take nema wai Falasɗinawa su amince. Shin Falasɗinawa su amince da wannan buƙatar? Sannan me masana suke nazarta suke ganin yana ƙarƙashin wannan ajanda ɗin? Abin da yake ƙarƙashin wannan taswira shine mummunar manufa ta tirsasa Falasɗinawa su yi gudun hijira, wato a kore su daga cikin ƙasarsu. Misali, idan muka ɗauko birnin Rafa wanda Isra'ila ta bijiro da taswira, taswira ta nuna cewa inda za ta matsa banda birnin Rafa yana ƙarƙashin ta. Shi birnin Rafa gaba ɗayansa yana ƙarƙashin ikonta. To amma kuma a cikin birnin Rafa ɗin nan ne aka mayar a matsayin sansanin 'yan gudun hijira. Duk 'yan gudun hijira Isra'ila da kansu ta ce su taso daga arewaci su dawo kudanci. Da suna arewacin zirin Gaza, yankin irin su Khan Yunus da sauransu. In ba ku manta ba, mun taɓa yin shiri aka ce su taso su koma kudancin zirin Gaza, a inda yake nan ne wato birnin Rafa, su mai da shi nan ne matsugunin su, inda aka mayar da nan ne mafi girman sansani na 'yan gudun hijira. Haka Isra'ila ta mai da birnin Rafa. Kar ku manta birnin Rafa yana iyaka da Sina a Misir, wacce mashiga ce da za ta fitar da kai zuwa Egypt. Haka zalika yana iyaka da teku wanda zai fitar da kai zuwa wasu ƙasashen. To da wannan ne ake ganin dama an yi wa Falasɗinawa matsin lamba su dawo Rafa ne saboda jiran wannan ranar. Yanzu Isra'ila ta mamaye waɗannan yankuna. Shikenan, kaga da zarar an amince da wannan buƙata, to hakan zai bayi ga wato waɗannan Falasɗinawa su zama ƙarƙashin mamayar Isra'ila. Daga ƙarshe Isra'ila ta kwashe su ta ce su yi gudun hijira su shiga cikin Egypt. Da zarar an kwashe su, shikenan buƙatar ta biya. Sai a dawo sauran yankuna. Sai a dawo sauran yankuna. Wannan kuma Isra'ila tana so ta haka ne cikin shekaru. Cikin shekaru sannu sannu tana yi musu matsin lamba, tana tursasa musu, ƙarshe da haka da haka sai su riƙa barin yankunan da kansu, ita kuma sai ta ci gaba da wato mamaye inda take so. Da haka ne masana ke ganin cewa Isra'ila da wannan shawarar ta ko mu ce da wannan sabuwar taswirar, tana so ta mulki Gaza amma ba da sunan 'yan ƙasar ta ba. Saboda yin hakan zai ɗora mata nauyin ɗaukar nauyin al'ummar Gaza. Kasafin tattalin arzikin su zai zama ƙarƙashin ikonta, kuma ba za ta iya hakan ba. Da haka tana so ta yi mamaya. Ta za a yi ta mulki wasu mutane da musulmai ne, ita kuma ba musulma ba ce? Ba za ta yi musu iko a matsayin 'yan ƙasar ta ba. Ba ta san su, ba ta ƙaunar su, mahallinsu take so. Da haka ne ta fito da wannan fikira ɗin da wannan hikimar ta yadda za ta yi musu mulkin mallaka iyakantacce na wucin gadi. Da haka da haka za ta riƙa tirsasa musu yin gudun hijira, ana kwashe su ana shigar da su Egypt, ana kora su inda ake kora su. Daga nan gurin Isra'ila buƙatar ta biya, sai ta mamaye Gaza gabaki ɗayanta. Wannan shine mugun nufin da ke ƙarƙashin wannan taswira wacce aka bijiro da ita a matsayin sabuwar shawara ta kawo ƙarshen yaƙin Gaza, wanda hakan yake tona asiri a fili cewa manufofin da Isra'ila take nunawa shine tana yaƙi dan ta ga bayan Hamas, ba Hamas ne target ɗinta ba. Duk wani yunkuri da take yi daga nan zaka gane ba Hamas ne manufarta ba, manufarta shine kawar da Falasɗinawa. Sai dai ta yi matsin lamba ga Hamas saboda su suka ɗauki makami, shi sa Isra'ila ta ce ba zai yiwu a zauna lafiya ba in Hamas tana nan, ba zai yiwu a bar Hamas ba saboda suna zama barazana ga Isra'ila.
Kaga kenan abin da muka sha faɗi a baya shine yake nema ya faru. Muka ce da zarar Falasɗinawa sun yi kuskure, ka kumanta lokacin da suke zanga-zanga, wai aka samu sun fara yi wa Hamas tawaye suna zanga-zanga. Muka ce suna cin nasarar kawar da Hamas, to fa ƙwace iko za su yi da Gaza gaba ɗaya. Duk wani Bafalastine da ke zirin Gaza, kowaye shi, ƙarshe zai fita. Zai fita, Isra'ila za su maye gurbin su da Yahudawa. Shi yasa suka yi matsin lamba ga Hamas. To amma da ke Allah mai tona asirin bawa ne, gashi mai tasa ta fito a fili, sun fito da taswira da take mamaye yankuna mafi yawa na zirin Gaza, wanda ba komai yasa suka yi hakan ba sai dan ganimantar wannan yanayi kamar da muka ambata a baya, ko matsin lamba da lokaci yayi da zai sa da daɗi ko ba daɗi Hamas su amince dan su tsira da rayuwa. Sai dai abin da ke faruwa a yaƙin Gaza yana ƙaryata duk abin da Isra'ila take fankama da shi take nuna duniya. Yaƙin Gaza yana ƙaryata haka, yadda ake ta kashe musu sojoji, yadda ake ta kashe musu sojoji. Misali, ka manta da sojan nan da na ji mun yi update a group amma ba mu samu mun yi shiri ba, wanda ya yunkurin guduwa, wanda Hamas suka yi ƙoƙarin kama shi, yunkurin guduwa suka kashe shi, da alwashin da suka ci na za su fara kama sojoji. Fara kama sojoji hakan yana nuna masa tsananin ƙarfi. Haka zalika a wato suna da tsananin ƙarfin sun ƙara shiri sosai, sun murmure. Haka zalika Hamas din, kamar yadda muka yi muku update a group, sun ainihin wato ku afwan, wato wani bayani ya fito daga wani masanin tsaro soji na Isra'ila, ya fito ke gargaɗin sojojin Isra'ila cewa Hamas suna tattara bayanan leƙen asiri ta duk inda sojojin Isra'ila za su bullo, duk ta inda za su fito Hamas na tattara bayanai. Duk wani yana maka Isra'ila ba ta ganin daidai. Ba shakka ana kashe sojojinta sama da yadda kake zato, ana raunata su sama da yadda kake zato. Amma Isra'ila din tana kifaɗi, tana nuna duniya kamar ta yi galaba ne akan Falasɗina Hamas, ko kuma tana so ta yaudari Falasɗinawa su ji yunwa ta yi yunwa su fara karewa Hamas tawaye. A cikin wannan buƙatar akwai yunƙurin sa Hamas yi ta ayyuwa Hamas tawaye. Falasɗinawa su ga cewa to ai hakan mana, daga hakan sai mai dama ba nan aka fara mamaya ba. To amma ba za su yi ba saboda mutanen sun san ciwon kansu, ba za su yi Hamas tawaye ba. Da haka wannan taswira ba za zai wa azarta da ita ba. Sannan za mu sa ido mu ga yaya ƙasashen duniya me za su ce, me Iran za ta ce, me Turkiya za ta ce, me Saudiya za ta ce, me Dubai za ta ce, duk sauran ƙasashen Laraba, kai hatta sauran ƙasashen Turai za su sa ido a yi wannan fin ƙarfin. Ba shakka ga wato renin wayo daga ɓangaren Isra'ilawa ga wasu ƙasashen musulmai yayi yawa. Wannan yana nuna kaskancin da ƙasashen musulmai suka faɗa. Wallahi da a ce musulman farko irin sahabbai da tabi'ai da sauransu da wanda suka kafa daulolin musulunci za su ga kaskancin da musulmai suka shiga a yau, da irin wannan wulakancin da ake musu, wasa kamar tsuntsu a hannun yara, ana juya su yadda aka dama, ana wulaƙanta su, ana bin ƴan uwansu ana kashewa, wanda ya ɗauki makami a ce ɗan ta'adda ne. Wallahi sai sun yi kuka, wani su ya fatan ya mutu ya bar duniyar, wani ma hawan jini da zai kashe shi ko bugun zuciya, wato heart attack. To amma mu ɗin kai ka ce zuciyarmu ta mutu. Duk wannan abin da ake mana, duk irin wannan kaskancin da ake jefa ƴan uwanmu, duka ƙasashen musulmai sun sa ido. Kai wasu ma ko a jikinsu ba ma su damu ba, ko addu'a ba sa musu, gani suke tunda ba su ta shafa ba, ba ruwansu. Kaga magana maza Allah ta gaskata, san duniya da ƙin mutuwa shine sanadin da zai sa makiya su hau kafa da mu, rashin taimakon juna, rashin ƙarfafa juna, kamar da Allah ce illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ba shakka ga fitina nan, ga ɓanna nan mai girma. Akwai ɓanna da ta wuce a riƙa zub da jinanan musulmai, a riƙa mai da musulmi ya zamanto ba shi da yanci, a zo a ƙwace ƙasarsa a mamaye ta, kuma a zo ana ta ƙoƙarin ba wai dole sai ya bar ƙasar, a cire shi daga cikin ƙasar, kuma duniya tana gani. Ba shakka wannan ba ƙaramar wato ba ƙaramin zalunci ba ne ake shirin yi. Shirin da duniya ta yi ba ƙaramin marawa ta'addanci baya ba ne da zalunci, kuma abu ne da Allah subhanahu wataala ko ba daɗe ko ba jima zai hisabi, ba zai ƙyale wannan zaluncin ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.